Have to be serious and mu kula da shi sosai matuƙa saboda gudun asara. Shi ma za ku gani yana da contract perpetual ɗin nan, zai expire wannan contract ɗin. Za ku ga BNB ɗin ya kai 35, a nan kuma ya kai 432, a nan kuma yana 435. Kun ga akwai quite difference price a tsakaninsu. Sannan za ku gan shi BUSD USDT, shi kuma quarterly. Kun ga a nan yana da contract guda uku, BNB yana da contract guda uku ne, ba kamar Bitcoin ba. Bitcoin yana da contract guda biyu, perpetual da quarterly. Shi kuma a wannan yana da contract akalla guda uku. Akwai quarterly wanda zai expire on 24 ga watan tara, akwai kuma quarterly wanda zai expire on 12 31, on 31st ga watan December. So we have to be very vigilant in ka zo. Gaskiya ba na son mutum ya yi amfani da wannan, saboda in ka yi amfani da wannan, at least akwai asarori. Idan ya kai wannan lokaci din har baka mai da kuɗinka ba, baka samu riba ba, kuma akwai asara matuƙa. So abinda za ka fara yi, for example, kana da this is your wallet, ko za ka zo zai kasance idan kana da USDT a Trust Wallet ɗinka ko kuma a Binance ɗin, a wallet ɗinka na normal wallet, that is spot wallet. This is spot wallet. In kana da USDT ko BNB, abinda za ka yi a nan shine za ka dawo, sai ka shiga future trade, sai ka taba wannan Cardano ne. Let's assume we need a Cardano. Sai ka taba daidai wannan abun, waɗannan arrow din, sai ka yi haka. Za ka yi exporting ɗinsa from your spot wallet to CoinM wallet. Kar ka manta CoinM wallet. Wannan Cardano din ne za ka dawo da shi nan. Kai tsaye da ka taba maximum zai nuna maka, sai ka yi nan bani da shi, for just I'm making an example. Idan ka zo kai tsaye, akwai abin da kun ga nan gurin isolate. Idan ka taba shi nan kuma, watan maximum idan ya kai kamar times 20, price ɗinsa ya ninka times 20, ya riƙa ninkawa times 20. In ka ga dama za ka iya ƙara shi, kun gani, ka ga dama za ka iya ƙarawa, ka gani. So wannan depends on abin da kake so ka yi kenan. A nan gurin kun gan shi akwai cross margin, akwai kuma isolate. A isolate shine kana da switching the margin mode only apply to the selected contract. Kun gan shi, wannan kenan. So you have to be very careful. Idan ka dawo da shi wannan cross ɗin nan, shi ma shi a cross margin ba za ka iya ƙara adadinsa, kamar yadda za ku gani a nan gurin. Yanzu zan rage adadin Cardano ɗin da nake da su, wanda nake trading ɗinsa guda 19. I made it as an example. Kun ga yanzu Cardano yana tashi, I'm earning. So abin da za ka yi a nan gurin shine, kun ga wannan yar plus ɗin, kun ga idan bari mu, akwai abin da ake kira da liquidity rations, wanda idan an adadin wannan liquidity ɗin ya dawo ƙasa da wannan 2, idan Cardano ya dawo ƙasa da dala biyu da ɗigo a 2.23 US dollar, I will miss my Cardano. This automatically waɗannan guda 18 ɗin za su fita. So ta ya za a yi in kare kaina? Shine kai tsaye sai in taɓa wannan yar alƙalamin, kun ganta? So yanzu ba ni da shi, kun gan shi available babu. So me ya kamata ka yi a nan gurin? In ka ga dama za ka iya ragewa, ka gani zan yi remove. Idan yanzu sun bani dama, tun da Cardano yana hawa, zan iya cire, akalla zan cire guda 14, kun gansa, kuma yana karuwa ma. The more Cardano yake hawa, the more kuma nake samun liquidity ɗina yake ƙara raguwa, yake ƙara ƙarfi. That is, in ka duba risk management ɗina yake raguwa, kun gan shi, wannan kenan. So kai tsaye da na danna maximum, yanzu zan iya fita da shi, maida shi normal. Kun gan shi, yanzu ya dawo nan sama. So kai tsaye in na ga dama zan iya maida shi spot wallet ɗina, in trading ɗinsa, in saida. Kun gan shi, da na taba kai tsaye da na taba maximum, kun ga yayi. So but amma ni ba na son in maida shi, saboda mene? Ina son supporting liquidity ɗina, ko da wani abu zai ɗauke min hankali. Yanzu kun gani da na rage shi, kun ga abin da ya dawo. Risk management ɗina 50% na adadin abin da nake da shi fato, I can be able to lose it. Why? Because liquidity ya ragu a daidai nan gurin. Sannan kuma kun ga yanzu I have earned one Cardano, 1.190 na Cardano. So abin da zan yi, kwata-kwata trading ɗin guda huɗu kawai na sa, kun gan shi, guda huɗu ne normal trade ɗina. To amma mene? Sabidan supporting liquidity ɗina, me ya kamata na yi? Sai yanzu sai in ce to bari in ƙara add.
Kun gan shi? Har sai in yi haka da na yi kai tsaye da na yi haka, kun ga yanzu liquidity ɗina ya dawo, sannan risk management ɗina ya tsaya iya nan. To me ya kamata ka yi nan gurin? Wani abu ne da ya kamata ka ke dubawa, ka gan shi. So amma wannan we didn't came to the place first. Abin da ya kamata ka yi shine wannan kenan a Coin Market Cap. So ga abubuwan da ake bukata ka mastering a nan gurin, kun gani kamar nan gurin, kun gan shi? Kun ga daidai wannan gurin yanzu, kun ga wannan candle din da ya ajiye a saman nan, you have seen it ba? So kai tsaye babu wani dan irin allura ko shadow na candles a daidai nan gurin, ba kamar yadda wannan jan yake ba. Sannan wannan MACD, moving average, yana da matukar amfani a ce ka san menene shi. Sannan once in dai ka ga irin wannan clashing din daidai nan gurin, to fa kawai abin da ya kamata ka yi, ka sa buy long. Buy what? Buy long, insha Allah. Kai tsaye da ka taba nan, kun gan shi, buy long ko kuma sell long, kun gan shi. Wannan na waya kenan instantly, wannan wanda idan mutum zai trading da wayansa ta Android phone da ke hannunsa. Wannan a takaice kenan. So barin je in closing din order ta, saboda na ga Cardano din akwai yiwuwar sauka zai yi, amma bari mu sake komawa kasuwa mu ga me ke faruwa. To kun ga abin da ke faruwa dice, wannan dan candle din nan da kuke ganin sa dan jannan. To you have to be very careful. Da ka gan shi yayi irin wannan tsallan, to fa insha Allah kasuwa sama za ta yi. Dan har yanzu ku diba, kun ga moving average da ga MACD dina, ga EMA dina, moving average and MACD. Kai tsaye abin da ya kamata ka yi, kun gan shi, za ka iya maida shi haka, ka maida su three lines, moving average and MACD. Wannan kun gan shi KGD. So duka yana da kyau ka rika kula da waɗannan. Kun gan su, ga adadin bias da kuma and other things, some activities. Insha Allah abinda wannan a takaice. Insha Allah ku taimaka ku mana subscribing, za mu ci gaba da kula da abubuwan da ke faruwa insha Allah. Yawwa, to yanzu kun ga na closing din order na da ina da guda 19, yanzu na samu guda 20. Sakamakon mene? Cardano ya fara saukowa based on abubuwan da ke faruwa, kun gan shi. So yanzu abin da ya kamata na yi a nan, sai in ɗan jira, saboda mene? Ya riga da ya aje wannan candles din, sannan kuma wannan candles din is something question mark. Sannan ku diba daidai wannan gurin, kun ga abin da ke faruwa daidai nan gurin. Sannan ku diba wannan dan bakin, shi ma something that you have to ask yourself where the market is going to. Wannan clashing din nan daidai nan gurin yana tabbata, yana baka alamun cewa insha Allahu kai tsaye ka dana abin nan ɗinka. Da zaran kaga ya kawo irin wannan gurin, to ka sa buy long, insha Allahu akwai nasara a ciki. But amma bayi da buƙatar a ce ka cire hankalinka a gurin gaba ɗaya, baka kallon abin da ke faruwa. Kun ga abin da na faɗa muku, kasuwa tana yin ƙasa. Wannan shine price control, that is moving average 5 kenan. Kun gan shi, EMA 5, normal moving average, kun gan shi. So bakinsa yana karkatowa. Waɗannan su kuma once in ka ga wannan ya zo ya clashing ɗin wannan, sannan wannan ya zo ya clashing ɗin wannan, to fa kasuwa za ta yi down trade za ta koma. Wannan shine a takaice. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya bamu nasara insha Allah. Have to be serious and mu kula da shi sosai matuƙa saboda gudun asara. Shi ma za ku gani yana da contract perpetual ɗin nan, zai expire wannan contract ɗin. Za ku ga BNB ɗin ya kai 35, a nan kuma ya kai 432, a nan kuma yana 435. Kun ga akwai quite difference price a tsakaninsu. Sannan za ku gan shi BUSD USDT, shi kuma quarterly. Kun ga anan yana da contract guda uku, BNB yana da contract guda uku ne, ba kamar Bitcoin ba. Bitcoin yana da contract guda biyu, perpetual da quarterly. Shi kuma a wannan yana da contract akalla guda uku. Akwai quarterly wanda zai expire on 24 ga watan tara, akwai kuma quarterly wanda zai expire on 12 31, on 31st ga watan December. So we have to be very vigilant in ka zo. Gaskiya ba na son mutum ya yi amfani da wannan, saboda an kai amfani da wannan at least akwai asarori idan ya kai wannan lokaci din.
Har baka mai da kuɗinka ba, baka samu riba ba, kuma akwai asara matuƙa. To, abinda za ka fara yi, for example, kana da this is your wallet ko za ka zo, zai kasance idan kana da USDT a Trust Wallet ɗinka ko kuma a Binance ɗin, a wallet ɗinka na normal wallet, that is spot wallet. This is spot wallet. In kana da USDT ko BNB, abinda za ka yi a nan shine za ka dawo, sai ka shiga future trade, sai ka taba wannan Cardano ne. Let's assume we need a Cardano. Sai ka taba daidai wannan abun, waɗannan arrow din, sai ka yi haka. Za ka yi exporting ɗinsa from your spot wallet to CoinM wallet. Kar ka manta CoinM wallet. Wannan Cardano din ne za ka dawo da shi nan. Kai tsaye da ka taba maximum, zai nuna maka, sai ka yi nan bani da shi. For just I'm making an example. Idan ka zo kai tsaye, akwai abin da kun ga nan gurin isolate. Idan ka taba shi nan kuma, watan maximum idan ya kai kamar times 20, price ɗinsa ya ninka times 20, ya rika ninkawa times 20. In ka ga dama za ka iya ƙara shi, kun gani, ka ga dama za ka iya ƙarawa, ka gani. So wannan depends on abin da kake so ka yi kenan. A nan gurin kun gan shi, akwai cross margin, akwai kuma isolate. A isolate shine kana da switching the margin mode only apply to the selected contract. Kun gan shi, wannan kenan. So you have to be very careful. Idan ka dawo da shi wannan cross din nan, shi ma shi a cross margin ba za ka iya ƙara adadinsa kamar yadda za ku gani a nan gurin. Yanzu zan rage adadin Cardano ɗin da nake da su, wanda nake trading ɗinsa, guda 19. I made it as an example. Kun ga yanzu Cardano yana tashi, I am earning. So abin da za ka yi a nan gurin shine, kun ga wannan yar plus ɗin, kun ga idan bari akwai abin da ake kira da liquidity rations, wanda idan in adadin wannan liquidity ɗin ya dawo ƙasa da wannan 2, idan Cardano ya dawo ƙasa da dala biyu da ɗigo 2.23 US dollar, I will miss my Cardano. This automatically waɗannan guda 18 ɗin za su fita. To, ta ya za a yi in kare kaina? Shine kai tsaye sai in taɓa wannan yar alƙalamin, kun ganta? So yanzu ba ni da shi, kun gan shi available babu. So me ya kamata ka yi a nan gurin? In ka ga dama za ka iya ragewa, ka gani, zan yi remove. Idan yanzu sun bani dama, tun da Cardano yana hawa, zan iya cire, akalla zan cire guda 14, kun gansa, kuma yana karuwa ma. The more Cardano yake hawa, the more kuma nake samun liquidity ɗina yake ƙara raguwa, yake ƙara ƙarfi. That is, in ka duba risk management ɗina yake raguwa, kun gan shi, wannan kenan. So kai tsaye da na danna maximum, yanzu zan iya fita da shi, maida shi normal. Kun gan shi, yanzu ya dawo nan sama. So kai tsaye in na ga dama zan iya maida shi spot wallet ɗina, in trading ɗinsa, in saida. Kun gan shi, da na taba kai tsaye, da na taba maximum, kun ga yayi. So but amma ni ba na son in maida shi, saboda mene? Ina son supporting liquidity ɗina, ko da wani abu zai ɗauke min hankali. Yanzu kun gani, da na rage shi, kun ga abin da ya dawo. Risk management ɗina 50% na adadin abin da nake da shi fato, I can be able to lose it. Why? Because liquidity ya ragu a daidai nan gurin. Sannan kuma kun ga yanzu I have earned one Cardano, 1.190 na Cardano. So abin da zan yi, kwata-kwata trading ɗin guda hudu kawai na sa, kun gan shi, guda hudu ne normal trade ɗina. To amma mene? Sabidan supporting liquidity ɗina, me ya kamata na yi? Sai yanzu sai in ce to bari in ƙara add. Kun gan shi, add, sai in yi haka. Da na yi kai tsaye, da na yi haka, kun ga yanzu liquidity ɗina ya dawo, sannan risk management ɗina ya tsaya iya nan. To me ya kamata ka yi nan gurin? Wani abu ne da ya kamata kake dubawa, ka gan shi. So amma wannan we didn't came to the place first. Abin da ya kamata ka yi shine wannan kenan a Coin Market Cap. So ga abubuwan da ake bukata ka mastering a nan gurin. Kun gani, kamar nan gurin, kun gan shi, kun ga daidai wannan gurin. Yanzu kun ga wannan candle ɗin da ya ajiye a saman nan, you have seen it ba? So kai tsaye babu wani ɗan irin allura ko shadow na candles a daidai nan gurin, ba kamar yadda wannan jan yake ba. Sannan wannan MACD, moving average, yana da matukar amfani a ce ka san menene shi. Sannan once in dai ka ga irin wannan clashing din daidai nan gurin, to fa kawai abin da ya kamata ka yi, ka sa buy long. Buy what? Buy long, insha Allah. Kai tsaye da ka taba nan, Kun gan shi, buy long ko kuma sell long. Kun gan shi, wannan na waya kenan instantly. Wannan wanda idan mutum zai trading da wayansa ta Android phone da ke hannunsa. Wannan a takaice kenan. So barin je in closing din order ta, saboda na ga Cardano din akwai yiwuwar sauka zai yi, amma bari mu sake komawa kasuwa mu ga me ke faruwa. To, kun ga abin da ke faruwa dais wannan dan candle din nan da kuke ganin sa, dan jannan. To, you have to be very careful. Da ka gan shi yayi irin wannan tsallan, to fa insha Allah kasuwa sama za ta yi. Dan har yanzu ku diba, kun ga moving average da ga MACD dina, ga EMA dina, moving average and MACD. Kai tsaye abin da ya kamata ka yi, kun gan shi, za ka iya maida shi haka, ka maida su three lines, moving average and MACD. Wannan kun gan shi, KGD. So duka yana da kyau ka rika kula da waɗannan. Kun gan su, ga adadin bias da kuma and other things, some activities. Masha Allah, abinda wannan a takaice. Insha Allah ku taimaka ku mana subscribing, za mu ci gaba da kula da abubuwan da ke faruwa insha Allah. Yawwa, to yanzu kun ga na closing din order na. Da ina da guda 19, yanzu na samu guda 20. Sakamakon mene? Cardano ya fara saukowa based on abubuwan da ke faruwa. Kun gan shi. So yanzu abin da ya kamata na yi a nan, sai in ɗan jira, saboda mene? Ya riga da ya aje wannan candles din. Sannan kuma wannan candles din is something question mark. Sannan ku diba daidai wannan gurin, kun ga abin da ke faruwa daidai nan gurin. Sannan ku diba wannan dan bakin, shi ma something that you have to ask yourself where the market is going to. Wannan clashing din nan daidai nan gurin yana tabbata, yana baka alamun cewa insha Allahu kai tsaye ka dana abin nan ɗinka. Da zaran kaga ya kawo irin wannan gurin, to ka sa buy long, insha Allahu akwai nasara a ciki. But amma bayi da buƙatar a ce ka cire hankalinka a gurin gaba ɗaya, baka kallon abin da ke faruwa. Kun ga abin da na faɗa muku, kasuwa tana yin ƙasa. Wannan shine price control, that is moving average 5 kenan. Kun gan shi, EMA 5, normal moving average, kun gan shi. So bakinsa yana karkatowa. Waɗannan su kuma, once in ka ga wannan ya zo ya clashing ɗin wannan, sannan wannan ya zo ya clashing ɗin wannan, to fa kasuwa za ta yi down trade za ta koma. Wannan shine a takaice. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya bamu nasara insha Allah.